Sheikhul Imam hafizahullah wajen gabatarwa ya ce alhafiz. To ina cewa gafarallahu li wa lahu, Allah ya gafarta min kuma ya gafarta masa. Ni ba alhafiz ba ne, domin idan aka ce alhafiz wajen malamai ana nufin wanda ya haddace hadisai masu tarin yawa da sanin mazajensu da sanin shige na fice na mazajen hadisai din, lokacin haihuwa, lokacin mutuwa, garurukan da suka zauna, malamansu da ɗalibansu, adadin hadisan kowanne da ya rawaito, da tantance wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, kuma duk hakan ya zanto aka. To wannan shine a malamai suke ce masa alhafiz, tunda a bayanansa, bayanin nasa ya nuna cewa na nufin alhafiz a ɓangaren hadisi. To amma inda yana nufin cewa alhafiz abin nufi wanda ya haddace alkur'ani, to wannan zan iya cewa bi fadlillah wa haule na haddace alkur'ani, kuma makaranta alkur'ani wanda suka haddace sun ce na haddace, kuma har ma wasu suna ce min gwani, wasu kuma suna ce min gangara, wasu suna ce min mahir. Wannan na haddace bisa falala ta Allah subhanahu wa ta'ala. To in bisa wannan yake nufi, to zan iya cewa lalle haka ne, Allah ya mun baiwa na haddace alkur'ani, kuma masana alkur'ani mahaddata sun ce na haddace. Da ana kira na da Yarima Qasim tun ina ƙarami, lokacin da na samu hadda alkur'ani sai ake ce min gwani Qasim, wasu su ce gangaren, wasu su ce mahir, wasu su ce aramma. A yankin Maiduguri, yankin Yobe da sauran wurare waɗanda suka san rayuwata ta alkur'ani da ma wajen Najeriya. To amma idan abin da ya shafi alhafiz ta ɓangaren abin da ya shafi hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni ba alhafiz ba ne, sai dai ya ishe ni falala da girma da daraja ta yadda Allah ya datar da ni da san hadisin da kuma abota hadisi ne. Amma samin alhuffaz, mahaddata hadisi wanda ake magana a kansu, kamar yadda al-Zahabiyu rahimahullah yake faɗa a littafinsa Tazkiratul Huffaz inda tarjamatihi li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, yayin da yake tarihin rayuwar Abubakar as-Siddiq, a ƙarshe shi yake cewa kittu Allah arahum illa fi kitabin aw tahta turabin. Ku duba matsayin shi az-Zahabi din, shi ma al-Hafiz ake ce masa. Yace amma na kusa in ce malaman hadisi wanda suka amsa sunan malaman hadisi, na kusa in ce ba zan gansu ba sai dai a cikin littafi idan ana bayaninsu, ko kuma in ce suna ƙarƙashin ƙasa, ma'ana suna cikin ƙabarruka, lokacinsu ya wuce. Kuma haka ya ƙara faɗa a littafin nasa Tazkiratul Huffaz yayin da yake bayanin rayuwar al-Ismailiyu wanda yake da littafin al-Mustakhraj ala Sahih al-Bukhari. An rasa littafin tsawon lokaci, amma kuma kwana-kwanan nan an sami wani juzu'un minhu, an sami wani ɓangare na littafin, har ma an buga shi fi mujalladin wahid. To yana tarjamarsa a Tazkiratul Huffaz, ya ma yi tarjamarsa a Siyaru A'lamin Nubala, amma wannan bayanin ya faɗe shi ne yayin da yake tarjamarsa a Tazkiratul Huffaz.
Yake cewa ya ga littafinsa wanda ya rubuta mai suna Al-Musnad, Musnadu Umar bin Al-Khattab, ya ce ya gan shi mujalladi biyu. Ya ce yayin da ya ga littafin sai ya kiɗime, ya rikice saboda abin da littafin ya kunsa na ilimi. Sai ce daga wannan lokaci sai na ƙara samun yaƙini da tabbaci na yanke cewar ba zai yiwu ba 'yan baya su iya riskar na farko wajen hadda da kuma sani na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin yadda yake kawo hadisan da asanit nasu. To kuma haka a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, yayin da yake tarjamar Uthman ibn Sa'id ad-Darimi rahimahullah, mai littafin Ar-Raddu al-Jahamiyya da kuma Naqdu Darimi, ba wancan Abdullah ibn Abdurrahman ba mai kitabus Sunan wanda ya shahara da Musnad Darimi, ba shi ba. To shi wannan Uthman ibn Sa'id, wancan Abdullah ibn Abdurrahman. To yana tarjama shi Uthman ibn Sa'id ad-Darimi a Siyaru A'lamin Nubala da bayanin matsayinsa wajen sanin hadisi da zurfinsa a ilimin. Sai yake cewa sai yake faɗa yake cewa shi Az-Zahabi ya ce a wannan zamanin namu mu a yanzu, wanda ya rasu 748 hijiriya, yake cewa a wannan zamanin namu yanzu wanda ake kira da cewa malamin hadisi shine wanda ya kewaye al-kutubus sitta da al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da irin su as-Sunanul Kubra lil Baihaqi, ya san su ciki da waje. To wannan shi ake kira da cewa muhaddis mu a wannan zamanin namu, sabanin a zamanin su Uthman ibn Sa'id ne Darimi wanda bai ma isa abin kallo ba. Yace kuma tare da haka fa sai mutum ya hada kuma da aiki da tsoron Allah. Sai yake cewa fa'ala al-hadithi wa ahlihi falyabki man kana baqiya. Yace lalle mai yin kuka yayi kuka game da yadda ilimin hadisi ya tafi ko malaman hadisi ma suka tafi suka zanto babu su. Yace don haka ilimin ya dawo tsantsar bako kamar yadda daman ya fara a bako, addini ya zanto bako kamar yadda ya fara a bako. To haka a tarjamar Ishaq ibn Buhulul rahimahullah asiyaru A'lamin Nubala, haka Az-Zahabi rahimahullah ya ƙara cewa shi Ishaq ibn Buhulul ahadul a'imma, ahadul thiqat al-athbat, ahadul a'lam, wanda al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ya ambaci wannan labari a littafinsa Tarihu Madinati Salam, wanda ya shahara da Tarihu Baghdad. Ya ce Ishaq ibn Buhulul rahimahullah yayin da ya zo Baghdad sai aka nemi ya ba da wani abu na hadisi game da ɗaliban da suka zo suka tarbe shi. Ya ce ainan take sai da ya kawo hadisai 50,000 da isnadodinsu, 50,000 da isnadodinsu nan take. To Az-Zahabi rahimahullah da ya ambaci wannan kissa a Siyaru A'lamin Nubala sai ya ce kaza falli yakun al-hibz, to haka hadda ya kamata ta zanto. Ya ce waɗannan su ne al-huffaz. Ya ce amma mu a wannan zamanin namu, a wannan lokacin namu, inda mutum zai kawo hadisi 1,000 da isnadodinsu nan take ba tsammani, a ce ana buƙatar su kawai ya kawo, ya ce mutane sai su kiɗi mai zanto abin mamaki, saɓani su lokacin magabata.
Saɓanin su lokaci na ainihin magabata. Saboda haka su a ilimin akwai shi, don haka magana sai ta yi karanci. Mu kuma ilimin babu, magana sai ta yawa. Kamar yadda yake faɗa a tarjama ta Abul Hassan Ibn al-Qattan al-Fasi a Siyaru A'lamin Nubala, yayin da yake tarjamarsa yake cewa su sun haddace hadisai, sun san hadisai, da haka suke tsoron yin magana saboda yawan ilimi da suke da shi. Ya ce amma a yanzu ga ƙarancin ilimi kuma ga yawan magana cewa an san ilimi ne, kuma ga rashin aiki kuma. Shi yasa Ayyub Ibnu Abi Tamimata Sakhtiyani rahimahullah, kamar yadda Alfasau ya kawo a littafinsa Kitabul Ma'rifa wa Tarikh, wani lokaci yake tambayar ɗalibansa cewa shin yanzu ilimi yawa yayi ko yayi karanci? Suka ce a ilimi yayi yawa. Sai ce a'a, ai ilimi a baya ne yake da yawa. Ya ce amma yanzu magana ce ta yawa, ilimi yayi karanci. Wanda Ayyub ibn Kaisan shine ibn Abi Tamimata Sakhtiyani, ya rasu hijira tana da shekara 131 yake wannan magana. To yanzu me zai ce kenan? To haka Az-Zahabi ya kasa mutane game da harkar ilimi kaso huɗu yayin da yake tarjamar Hisham ibn Abi Abdullah Ad-Dastuwai Asiyaru A'lamin Nubala, yake cewa wasu sun sa rigar ilimi, babu ilimi sai da awar ilimi, amma jahilci ne yake jagorantarsu, kuma amma ana kiransu a matsayin malami. To da haka gaskiyar magana ba mu da alhufaz, ba mu da malaman hadisi wanda suka amsa sunan malaman hadisi, tun daga kan Ashekul Albaniyu rahimahullah a wannan zamani namu, to wanda ya amsa kai tsaye ka ce masa malamin hadisi ya zama na ya yi karanci ƙwarai-ƙwarai da gaske tun da kan Ashekul Albani rahimahullah. Sai dai ɗaya-ɗaya ku, sai dai ma'abota hadisi ne, sai kuma wanda muke da su albahithun, masu bincike, wanda za su iya bincike imma ta hanyar littafi ko ta hanyar kwamfuta a gano wannan hadisi ya yake, ya matsayinsa. To wannan su albahithun ne, ba almuhaddisun ba, musamman ɓangaren akademiyun. Amma ma'anar malamin hadisi a mahanga ta su malaman hadisin, to gaskiya babu su, sun yi karanci ƙwarai da gaske, tun daga kan Ashekul Albani rahimahullah sai ɗaiɗaiku wanda suka ɗauki hanya irin tasa ne, wanda su ma kuma ala ne ala kutubihi rahimahullah. Su ma dai sun maida littattafansa a matsayin su ne mai taskokinsu na tatso da lalimo ilimi ɗin. Da haka a Shekul Albani aya ne min ayatillah, tare da babu kwamfuta, babu abubuwa na zamani da ake da su, amma ya rayu a Almakatabatu Zahiriya rahimahullah, sai da ya rubuta mujalladi ɗaiɗai har guda 40 da hannunsa, yana kwafar asanid na hadisai da kuma mutu na hadisai ne. To wannan mujalladi 40 ɗin, ma'ana Taqribus Sunna Baina Yaday al-Umma, to da su ne ya fitar da irin su Irwaul Ghalil, su Silsilatul Ahadith Sahiha, su Silsilatul Ahadith Da'ifa wa halum majarra. A ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ne, yana dab da barin duniya, yana neman wani hadisi a Tarihu Madinat Dimashq libn Asakir. To abin ya ɗan masa sauri, ya ajiye alama ta hadisin, to sai ya rasa ina zai samu hadisin. To shine sai a Sheikh Aliyu Halabi ya ce ai akwai wani matashi yana amfani da kwamfuta, zai iya binkito masa. To shine ya binkito masa hadisin, ya bashi cewa ga a mujalladin da yake da lamba da shafi.
Sai a Shekul Albani ya duba, sai ya ga cewa lallai haka ne, har ya ɗauki kuɗi ya ce a bashi, saboda ya ƙarar da shi wani abu, ya masa wani aiki na ilimi. To a nan ne kaɗai ya yi amfani da kwamfuta, shi ma sawa aka yi. To amma yanzu ga kwamfutoci iri-iri, almakatabatu shamila da abubuwa iri-iri. Amma abin ban mamaki, abin da ya kucewa Albani rahimahullah wajen abin da ya shafi takhariji ko wani abu mai kama da wannan, kaɗan ne, kaɗan ne ya kubce masa. Za ka ɗauki almakatabatu shamila ɗin ka fitar da takhariji, in ka koma kuma sai ga Shekul Albani ya ma riga ya takhariji, ya riga ya fitar da hanyoyin hadisin tittini. Abu kaɗan ne ya kuɓuce masa rahimahullah. To da haka Shekul Albani malamin hadisi ne dama, kuma shi hadisi ɓangare biyu ne: akwai dabtu sadar, hadda ta ƙirji, wanda wannan a lokacin magabata haka take. Akwai kuma dabtu sadar, hadda ta ƙirji, sai dabtu kitab, hadda ta ɓangaren littafi. To a Shekul Albani ka iya cewa alhafiz ne ta fuskar mai dabtu kitabin, domin dai hadisan ya riga ya rubuce su da isnadodinsa da alƙalaminsa. Wani rubutun ma za ka ga da jan biro, wani da baƙin biro, wani da yalan biro, saboda biran ma akwai ƙarancin samu su. Takaddar ma za ka ga wata gata kala kaza, wata abola ma aka tsinto, kamar yadda mai littafi na Ulama wa Mufakkiruna Araftuhu, Sheikh Muhammad Al-Majdhub ya ambata. To waɗannan su ne wanda suka ba da gudunmuwa mai ƙarfi, amma tare da haka yana cewa kansa tuwailibu ilmin, ɗan ƙanƙanin ɗalibi ne a harkar hadisi. Kuma wallahi sadaka, wallahi gaskiya ya faɗa rahimahullah, gaskiya ya faɗa, haka abin yake, haka abin yake. To waɗannan su ne bayin Allah dakka wanda suka tsayu suka ba da gudunmuwa. Sai wanda suka biyo bayan su ɗaiɗaiku suna nan, irin su Muhammad Amru al-Latif rahimahullah ya rasu, irin su Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, irin su Sheikh Abdullahi as-Sa'ad, da ire-iren su ɗaiɗaiku. To wannan sun ɗauko hanyar shi a Sheikh Al-Albani rahimahullah. To amma malaman hadisi sun yi karanci ƙwarai da gaske, sai dai al-bahisun. Akwai bambanci tsakanin muhaddis da bahis, kamar da akwai bambanci tsakanin albahis da al'alim. To amma dai muna yi wa Allah godiya da ya samu cikin masu son hadisin da kuma ma'abuta hadisi. Saboda haka wannan babin yana da mutukar faɗi, yana da mutukar tsayi. Da haka imamuna, gafarallahu laka wa rafa'a qadarak wa satara uyubak wa zadaka ilman wa hirsan ala nashri hafiz.